للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka jama'a masu kallon mu da bibiyan wannan shiri na Dausayin Alkur'ani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum muna tare da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da kuma Dr. Abdulkadir Ismail Kabara. Malam, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Sai ni sunana Muhammad Nazifi Inuwa. Kamar yadda ya gabata a cikin tadabburi na wasu ayoyi guda 14 na Suratul Baqara wanda ya gabata a cikin shirye-shirye wanda suka shuɗe, farawa daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, zuwa inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa da mu, ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun, da kuma can ƙarshe da Allah yake cewa ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Wanda bayanai sun gabata wanda suke nuna mana cewar waɗannan ayoyi ga baki ɗayansu da kuma misalai guda biyu wanda suka biyo bayan ayoyin, dukkaninsu suna magana ne akan hali na munafukai da kuma siffofi na munafukai. Wanda cikin bayanan da malamai suka kakkawo mana, mun ga abin da ake nufi da munafunci. Sannan da ayoyin nan yadda suka ƙunshi siffofin munafukai, malamai dukkaninsu sun kawo su, kuma mun ɗan fara biyo su ɗaya bayan ɗaya. Wanda a cikin wannan bayanai za mu ga yadda aka kasa munafunci har zuwa kashi guda biyu, waɗanda yake su ne kashe-kashe mafi girma. Wanda daga baya mun ɗauko magana akan ƙarya, wacce tana daga cikin siffofi na munafukai, da kuma ɓarna, wanda wannan magana akan ɓarna ɗin ne ya ja mu zuwa tattauna wasu matsaloli na zamantakewa da kuma rayuwa ta al'umma. To yau ina ga za mu ɗora daga nan. Wataƙila daga cikin waɗannan siffofi akwai siffa ta alkhida, wanda Allah ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Sannan akwai siffar watan rashin tabbas, inda mutum zai zama da inda ya samu kansa zai ce shi ɗan gurin ne, watan mutum ya zama kamar mutalawwin ko kuma mai fuskoki daban-daban. Idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wannan shi ma yana daga cikin siffofinsu, da kuma yin izgili da al'amura na addini, wanda shi ma har bayanai sun gabata akan irin yadda ake raina addini da ko masu siffa ta addini, da kuma ƙoƙarin fito da waɗanda sun yi nisa da addinin ko ba su cancanci ma a yi musu wannan ɗagawar ba da nunawar, saboda a ƙasƙanta addini da kuma masu addini. Sannan ga siffa ta rashin ilimi da jahilci na yin abu watan ba tare da ilimi ba. So waɗannan ayoyin ina ganin su ne a karmakallawa za mu sake kalla da waɗannan siffofin domin mu ƙara fahimta Sannan kuma ya zamanto mun ƙara kusantarwa da al'umma ma'anonin waɗannan ayoyi ta inda za mu samu ƙoƙarin kauce musu. Kuma daga cikin abin da ya kamata gaskiya a ɗanyi nuni zuwa gare shi a cikin bayanan da za su zo, a kwaɗaitar da mutane musamman masu bibiyan wannan shirin wanda yake da mushafi a hannunsa, shi ma ina da kyau ya buɗe nasa mushaf ɗin domin ya kalli waɗannan ayoyi kuma iga ta inda malamai suka kalle su, yadda zai yi tadabburi. Idan ya zo ina karanta ayoyin zai san alal aƙal ya ɗan fahimci me ike karantawa kuma me ake nema a gare shi wanda zai aikata, menene kuma ake son ya gujewa ya kaucewa. Ina ganin Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa, za mu fara ta kanka mu ga waɗannan ayoyi da kuma waɗannan siffofi, waɗanne za mu sake ɗauka kuma mu ƙara fito da su.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda Dr. Muhammad Nazifi ya faɗa, idan mutum yana da mushafi, idan ya buɗe shafi na 3 kuma ya duba daga aya ta 8, a nan ne muke ta bayani akan siffofin da Allah ta'ala ya faɗa game da munafukai da kuma illar munafunci a cikin al'umma, da yadda Allah ta'ala ya tsakaita bayani akan muminai, ya taƙaita bayani akan kafirai, ya faɗaɗa bayani kuma akan munafukai. Wataƙila saboda abubuwa guda biyu. Na farko shine kafin zuwan musulunci ba a san wani abu munafunci ba. Abinda aka shina kawai in kana yin abu kana yi, in ba ka yi ba ka yi. So a zaman Makka ma shekara 13 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba a san munafunci ba. Wanda ya musulunta kawai ya musulunta zai musuluncinsa ko za a kashe shi. Wanda bai yadda ba bai yadda ba zai yi abin da bai yadda ba ko za a kashe shi. Amma da aka zo Madina, abin da ya haifar da munafunci shine son shugabanci. Domin shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, bayan rigingimu da aka daɗe ana yi tsakanin Ausu da Khazraj da kuma masu taimaka musu na Yahudawan Banu Qainuqa'a da Banu Nadir da Banu Quraiza, an yanke shawara cewa a naɗa shi ya zama sarki, a yi sarauta a Madina, ya zama an ɗauko shugaba kamar abin da ake kira wato ɗinke ɓaraka aka so a yi da shi. Sai aka ga tun da ƙabilarsa sun fi yawa na Ausu, bari a ɗauko shi a sa shi ya zama shine sarki, sannan a ɗauko mataimakinsa daga ƙabilan Khazraj, sannan kuma Yahuda su ba da 'yan majalisa. To an gama wannan shirin har an ƙera kambun sarautar da za a ɗora masa, sai manzon Allah ya hijira ya shigo Madina. Shigowa Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina, sai duk jama'a suka watse daga ƙarƙashinsa, kowa ya gudu, aka bar masa mutum bai fi 70 ba. To sai ya zama son sarautar nan, tunda an riga an kwaɗaita masa ya ji daɗin sarauta, ba zai yadda ya zo ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin mabiyi ba. Sannan kuma al'ummarsa ta watse, in ya ce zai yadda a fito na fito zai iya ransa da ma sarautar baki ɗaya. To sai suka fito da wannan shiri na su raba ƙafa, su hau kan katanga, ba su shiga musuluncin gaba ɗaya ba, ba su fita gaba ɗaya ba. Har Imam Qurtubi yana cewa babu wanda ya cutar da musulunci irin munafukai. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙi yadda a kashe munafukai, ya ce saboda wasu maganganu da malamai suka yi guda huɗu na maslahohi. Daga ciki wanda ya fi ƙarfi shine na nesa za su ga ai mutanen nan suna sallah, wai za qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Tunda suna yin sallah, duk da sallah ba da daɗin rai suke yin ta ba, amma idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a dinga kashe munafukai saboda cutar da suke wa musulunci, wanda yake nesa zai ce Muhammad ya qatulu ashabahu, yanzu Muhammad ya juya yana kashe sahabbansa. Abin da za a ce kenan. To tsoron kada wannan ya zama cikas ga addini, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Amma za mu ga cewa Allah ta'ala ya yi dogon bayani yadda zai abin nan. Sannan na biyu, munafunci zai ci gaba da wanzuwa a cikin al'umma, tunda a cikin musulmi suke, da ma a can suke da sauƙi. Munafiki a cikin musulmi yake, ana komai da shi, amma gurinsa shine ya ga addinin musulunci ya faɗi. Kaga wannan kuma har yanzu akwai shi. Akwai wanda zaka ga duk abin da ya shafi addini suna masa kallon reni, kallon ci baya, kuma suna farin ciki su ga al'amarin addini yana komawa baya, suna ko baƙin ciki su ga addinin musulunci yana ɗaukaka. Wannan shine mafi muni daga cikin siffar munafukai. A wancan abin ɗin namu, Dr. Abdulkadir Ismail ya mana bayani akan siffa ta farko da Allah ya faɗa, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir Wa ma hum bimu'minin. Kaga a nan Allah ya ƙaryata su da ya ce wa ma hum bimu'minin. Kuma wanda ya ƙaryata su ɗin nan shine Allah, kuma ya kore musu imani. To ashe ba su da imani kenan, tunda Allah ya ce wa ma hum bimu'minin. Can ma za mu ga a farkon suratul munafiqun, ai Allah ta'ala ya ce mana iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Can ma Allah ya ƙaryata su cewa ba su yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ko ba su yadda da Allah ba. Da haka mafi muni daga cikin siffar munafiki shine ƙarya. Kuma za mu ga malamai sun ɗauki ƙarya mafi munin al'amari. Yanzu ka shiga cikin malaman hadisi, ƙarya yana daga cikin siffar da idan mutum ya rawaito hadisi 1000 sai wa annabi ƙarya a ɗaya, to 999 nan da sun zube. Shi hadisin makaraci ba a cewa a tantance a ga wanne ne ya ƙarya a zubar, wanne ne ya gaskiya a ɗauka. In dai har mutum ya yi ƙarya ƙwaya ɗaya suka samu ya yi wa annabi ƙarya sau ɗaya, to ko hadisi miliyan ya rawaito za a zubar da su. Shine alkazib. Sannan na biyu, muttaham bil kazib. Idan ana ma tuhumar mutum da ƙarya, bai yi wa annabi ƙarya ba, bai wa Allah ƙarya ba, amma yana yin ƙarya a cikin mu'amala, ko a kasuwanci ne, ko a gida ne, ko yara ne, ko mata ne, yana ƙarya har jama'a sun masa shaida cewa ɗan kasuwa ne maƙaryaci. To wannan idan ya rawaito a magana annabi sallallahu alaihi wasallama za a aje shi a babin tuhuma, muttaham bil kazib. Tuhumarsa da malamai suke da ƙarya duk za su aje gabaki ɗaya ruwayoyinsa. To ashe kaga ƙarya tana cikin babban abin da al-Imam Nawawi yana cewa da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda ya min ƙarya da gangan ya nemi masaukinsa a cikin wuta. Ya ce wannan hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna illar da ƙarya take da shi a addini. Kuma yi wa Allah da manzansa ƙarya ita ce mafi girman ƙarya, ita ce mafi munin ƙarya. Wa man azzala mimman iftara ala Allahi kaziban aw kazzaba bi ayati. Ko kai wa Allah ƙarya, wa taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Ko ka faɗi ka ce Allah ya halatta bai halatta ba, ko ka ce ya haramta Allah bai haramta ba. Kuma za mu gane yadda iyayenmu suka dinga tsorata mu da ƙarya. Za ka ga an ja kunnen mutum a ce mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya zagin Allah, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake yi. Sai ka ji an ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ko kuma a ce ramin ƙarya ƙwararre ne. Kai ma akwai wanda ake cewa a tsine uwan mai ƙarya. In ana musu mutum ya faɗi magana a ce a tsine uwan mai ƙarya, wato ita mai ƙarya babar sama kamata a tsine mata saboda ta haifi mai ƙarya. To kaga wannan illar ƙarya ce, kuma daga cikin sufofin munafukai a aƙidarsu suna ƙarya, a mu'amalarsu suna ƙarya. Da haka doktor ya mana bayani akan wannan sifa, wanda ko mun ji ƙarin bayani a to sai sifa ta biyu da Dr. Muhammad Nazifi ya yi mana magana akai shine khida. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Suna yaudarar Allah da waɗanda suka yi imani, ba kowa suke yaudara ba sai kansu ba su sani ba. Wato shi yasa Allah ya ce ba su san, ba su da ilimi. Dan duk wanda ya san Allah ya san ai Allah ba za a iya yaudararsa ba. Amma shi munafiki saboda bai san Allah ba gani yake Allah ma zai yaudaru. Zai yaudaru, ma'ana ka zo wa Allah da abu kamar kana yi, Allah ya rubuta maka kayi, alhali nan ba kai ba. Saboda haka suna ga yadda suke yaudarar mutane saboda sun jahilci asma'ullahi wa sifatihi. Kenan daga cikin siffar munafiki shine ba shi da masaniya akan Allah, min sifar Allah. Domin sifar Allah, in ka san Allah ta hanyar sifarsa, ka san shi ta hanyar sunayensa, ka san baya daga cikin wanda za a yaudara. Ba za ka zo wa Allah da abu ga abin da kake nufi ba, sannan kuma ka ce Allah kuma ga irin nufinka ba. Kafin nufin naka ma Allah kafin ya halicce ka ya san me kake nufi. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Kansu suke yaudara ba su sani ba. Shi yasa yake cewa huwa khadi'uhum. Wasu malamai suna ga wa huwa khadi'uhum ɗin nan shine abin da Allah zai musu ranar alkiyama. Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura. To a wannan gurin da za su ga kowa ya tashi da haske, ga su tare da muminai, amma kowa ya tashi da haske, su ba su da haske. Saboda haka sai su buƙaci cewa to yanzu ya za mu yi mu, sai su ce ku koma baya ku nemo haske. Bayan ana nufin duniya fa, domin a can duniya ake samun hasken. Hasken na tauhidi ne, hasken na imani ne, hasken na bin Allah da manzansa ne. To su ko ba su bi Allah da manzansa ba. Saboda haka sai a yi musu irin abin da suka yi. Yasa wasu suka cewa ai khida siffa ce da ba a yaban mai ita ta kowace fuska, sai idan a fuskar ramuwa ne.
Shi sa Allah da ya ce wa huwa khadi'uhum, sai malamai suka ce a nan saboda babin muƙabala ne, kamar sun yi ne aka rama. Wa makaru wa makarallah. Suka ce ba za ka siffanta Allah da khida ba, ba za ka siffanta Allah da makaru ba, sai a babin muƙabala na mai da raddi. Kamar ka ce ya yi min, na yi masa, ya yi min, na yi masa, ya ƙulla min, na ƙulla masa, ya cinno min wuta, na cinna masa. To an san a wannan gurin waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha, faman itada alaikum fa'tadu alayhi wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Zaka ga babu ramuwa zaka iya siffanta, amma haka kawai ba za ka ce wa Allah mukhadi ba, ko ba za ka ce wa Allah makir ba, ba za ka siffanta Allah da waɗannan siffofin ba. Amma a babin mayarwa, saboda munafukai suna ga za su iya yaudarar kowa har Allah da ya halicce su. To shi yasa daga cikin muni mutum ya zama mayaudari. Bayan ƙarya, siffar da za mu yaƙa a rayuwarmu wacce ta Allah ya faɗa ta biyu ta munafukai shine siffar yaudara. Kuma akwai mutane da yawa masu yaudara. Wani ya yaudari matarsa, wani ya yaudari 'ya'yansa, wani ya yaudara a ilimi, wani ya yaudara a mulki, wani ya yaudara a kuɗi. Yaudara tana nan ta zama ta mamaye, kuma siffa ce ta munafukai. To sai maradul qulub, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Wannan mardu din Ibnu Qayyim ya kasa mardu kashi uku. Yace akwai mardu shahawa, akwai mardu shak wan nifaq, irin wannan kenan. Ciwo ne amma kuma na munafunci da kuma shakka. To tunda mutum ya ɗau munafunci da shakka, sai Allah ya ƙara masa munafunci da shakka ne, ya ƙara shiga ruɗu, ya ƙara lalacewa. Can da ya magana marata shi ta fa yatma allazi fi qalbihi mardun wa qulna qawlan ma'rufa. Can mardu ne na shawa. Akwai kuma mardu na kafirci. Ciwon mutum har ya kai wato ya ma fita daga addinin musulunci, zuciyarsa ba ta ƙaunar Allah, ba ta ƙaunar annabi, duk maganar lahira ba ta so. To a nan zuciya ta kai matuƙa kenan wajen lalacewa. Da yake cewa akwai alqalbul marid, akwai alqalbus sahih, akwai kuma alqalb almayyit. Zuciya ta riga ta mutu ma, ba ta iya karɓan kowane irin sako, ba ta tantance tsakanin da la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran. To lokacin da zuciyar mutum ta kai shi da abu mai kyau da mara kyau duk sun zama ɗaya, to kaga wannan ya zama babban matsala. Shi yasa yake cewa iza salahat salahal jasadu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasadu kulluhu ala wahiyal qalbu. To kaga siffofi guda nawa kenan? Siffofi guda uku. Sai Allah ya ce walahum azabun alimun. Mu duba bambanci tsakanin azabun azimun da azabun alimun. Can azabun azimun sai ya ce azabun alimun bima kanu yakzibuna. Ka gani, za a yi musu azaba mai raɗaɗi saboda sun kasance suna yin ƙarya. Bima kanu yakzibun, ba ce yukazzibu, akwai ƙira'a yukazzibun ko suna ƙaryatawa. Yakzibuna da yukazzibun duka sifofi ne marasa kyau. Ka ƙaryata gaskiya ka kuma gasgata ƙarya. Gasgata ƙarya shine ƙarya ka ce ita ce gaskiya, ƙaryata gaskiya kuma ka ce gaskiya ita ce ƙarya, wanda yana cikin mummunan sifan da yake kawo ruɗu a cikin al'umma. Sai Allah ya ce wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Anan an ce kakwai barna, suka ce gyara muke yi. Kenan ashe ba dukkan wanda aka siffanta shi da muslihu da salihu. Shi muslih akwai salih akwai muslih. Jama'a suna son salih amma ba sa son muslih. Zaka ji ana cewa ai ma nazihu mutumin kirki ne, amma wasu a ce me sa ai kirki shine mai gima mutane.
Tunda ba kowa ne ke son ya
Yauwa, amma kowa yana so ya auri mutumin kirki, ya aura mutumin kirki, ya mu'amala da mutumin kirki, amma baya son mai kira ai kirki. Shi mai kira kirki shine matsalar mutane. To da haka su sun ce muslihuna ne, ma'ana su akan kansu sun gyaru kuma suna gyara mutane. To amma wannan sifa da suka faɗa sai Allah ya sake ƙaryata su, saboda ƙarya suke yi, barna suke. Kuma daga cikin malam abin da muke ciki shine yanzu canzawa abubuwa masu kyau a sa musu mummunan suna, mummuna kuma a sa musu kyawawan suna. Yanzu ka duba mutum yana barna yana shegantaka sai a ce fannan, sai ga an kalli mutum sai a ce fannan, fan nujum, najam, a ce ai wannan tauraro ne.
Da ya shiga da Hausa ma yanzu fan ake kiransu.
Eh, fan.
Fan ɗin wane, fan ɗin wane.
Kamar yanzu suna amfani da kayan maye sai a ce kaya masu watsakarwa, su masu sha ya alheri.
Eh, cin hanci kuma sai a ce ya dan masa alheri. Eh, ko ka je ka gan shi mana, ba shi na goro. Ka gani?
To ina ga malam za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka sa. Jama'a masu kallon mu, za mu tsaya a nan.
A jira mu kuma a karo na gaba.
إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.